Ba na taɓa ba ku labarin wata mata ba? Baiwar Allah tana tsaye a gefe haka, in ka zo za ka wuce, ta ce, "Bawan Allah, a taimaka fi sabilillahi." In ka ɗauko wani abu ka ba ta, ta ce, "Ka yi ma kanka." Yaya zan ba baiwa Allah da kuɗi? Ta ce, "Na yi maka yana ta." Bawan Allah, taimaka fi sabilillahi, sai ka ƙi taimaka mata, ka yi ma kanka. In ka ba ta, ta ce ka yi ma kanka. In ka hana ta, ta ce ka yi ma kanta. Me laifinta? Faman ihtada fa inna ma yahtadi li nafsi, wa man dalla fa inna ma yudillu alaiha. Ba ta da laifi. Aya Alqur'ani ta fassara. Wani mai bara yakan yi sallama cikin gida, "Jama'a, assalamu alaikum." In ka ansa kai mai gidan, ko akwai sako zuwa lahira? Wani sako za mu bada zuwa lahira? Ya ce, "Ka bani a nan a duniya in ci abinci, in gode ma Allah, in yi ibada, in maka addu'a, kai kuma ka samu ladan abun a can a gurin Allah idan alkiyama ta tsaye." Ai shi ne saƙon. To ita wannan baiwar Allah kullum haka take. Ashe wata mata tana jin haushin language din, ba ta jin daɗin wannan maganar. Ranar sai ta shiryo mata abinci mai kyau, shinkafa da miya da nama zuku-zuku. Ashe a ciki sai ta zuba guba wadda za ta kashe wannan mata. Sai ta rufo, sai ta zo, "Kin yi makanki, ga abinci." Don saboda wannan kalmar da take faɗi, har ma an maida mata wannan ya zama sunanta. In namiji ya zo wucewa ya ce, "Ka yi makanka," tunda haka za ta ce ma namiji. In mace ce, ta ce, "Kin yi makanki." Sai ta miƙa mata abinci. Allah ya nufa aka ci sa'a, ita ta ci abinci ran nan ta ƙoshi, sai ta aji. To kun san mahaukaci da yara, sai su zo suna tsokanarta. Wasu yara guda biyu sun dawo firamare za su wuce, "Kin yi makanki, ba mu abinci mu ci." Ita ce, "Ku ɗauka, ni daman na ƙoshi." Yara suka ɗau kwanon abinci suka cinye, suka suɗa kwanon. Ta ce, "To ku kai kwanon can gidan." Ashe 'ya'yan wannan matan ne da ta sawo gubar. Tana ganin su da kwano ta firgita, "Ina kuka samu wannan kwanon?" Ta ce, suka ce, "Kin yi makanki ne ta ba mu abinci." Ta dafa kai ta ce, "La ilaha illallah, dama ta ce na yi makaina." Kagaran nan ta gane fassarar karatu. A ina yara kafin awa ɗaya sun tafi lahira, ta yi makanta. Saboda haka, faman ihtada fa inna ma yahtadi li nafsihi, wa man dalla fa inna ma yadhillu alaiha, wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula. Allah ya ce kuma mu ba ma yin azaba sai mun aiko ma mutane da manzo, sai mai wa'azi ya zo. To idan ya yi wa'azi, ya yi wa'azi, an ƙi bi, to daga nan ne za mu yi azaba. Allah ya tsare mu.